أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A nan za mu ƙarƙare karatunmu gabaki ɗaya. Zai zama mai amfani ga mazaje kuma zai iya zama mai amfani ga mataye. Ga shi karatun na maza ne, amma zai iya zama amfani ga mata. Kenan idan mace ta samu wannan karatun, za ta iya treating ɗin ‘ya'yanta maza, kuma za ta iya treating ɗin mahaifanta maza, za kuma ta iya treating ɗin jikokinta maza, kai har da mai gidanta, saboda ƙwarewarta. Babu shakka wiring ɗin da Allah ya sa wa ɗan adam a ƙasan bladdersa wasu abubuwa ne na ban mamakan ƙudurar Ubangiji. Za a yi ta ma bayani, sai dai ka gano ɗan abin da ba a rasa ba. Kuma dama ɗan gwargwadon yadda ka fahimta shi ake so ka gane. Da yawa za ka ga mutane an zauna zamantakewar aure, a zamantakewar auren nan sai a ce mutum yana da low sperm count, ko a ce yana da zero sperm count. To, ɗaya bayan ɗayan abin da yake kawo low sperm count and zero sperm count, bari mu fara daga ƙwaƙwalwa. A cikin ƙwaƙwalwa muna ta bayani akan hormones, akwai gonadotrophic, akwai luteinizing, akwai follicle stimulating. Ƙwan da ike tono ɗakin ajiyayyun ruwan balaga, ruwan ƙwayayen halitta da ruwan haɓaka ƙwayayen halitta. Akwai ƙwayar cuta da ake kiranta iltihabu tanasuli, ita ce venereal diseases. Venereal diseases tana iya shiga cikin ƙwaƙwalwa ta jini, tana iya shiga ɗakunan da ƙwayoyin halittar ruwan ƙwayayen halitta suke da ruwan sinadarin haɓaka ƙwan ta lalata su. Za ku yarda da ni, ana iya samun aƙim inda rajul awil mar'a daga lalacewar yawun baki. Iya yawun baki kaɗai ya hana mutum ya haihu. In ta fita daga yawun baki, ƙwaƙwalwa da take da ajiye da ruwan ƙwayayen halitta da ruwan haɓaka ƙwayayen halitta su lalace, ana maganar primary infertility, rashin haihuwar matakin farko da kuma mai mataki na biyu. Ba a taɓa haihuwa ba, wannan ƙwayayen halittar sun lalace, ana iya samun yawansu da ƙarancinsu. Su sinadaran nan suna saukowa daga ina? Ƙwaƙwalwa zuwa ƙoda. Ku kiyaye da kyau, idan suka sauko daga ƙoda, babu inda suke tafiya, an fahimta ko, sai saman ƙoda. Me suke ɗiba? Ruwan haɓaka ƙwayoyin halitta, ruwan ƙwayayen halitta, ana escorting ɗinsu da hydrocortisone, ruwan magani. Ruwan maganin nan shi ike saukowa. Ai ina yawan buga misali da falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir.
Sadaqallahu azim. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, mutum yayi tunani da me Allah ya halicce shi. An fahimta ko? Ya khariju min bayna sulbi wa tara'ib. An halicci mutum da ruwa wato mai ƙarni raunananne, wanda ike saukowa daga ƙwaƙwalwa iketa tsakanin ƙashin ƙirji da gadon baya. Ya khariju min bayna sulbi wa tara'ib. To shi wannan ruwan daga ƙwaƙwalwa yake saukowa ya biyo tsakanin ƙashin ƙirji da ƙashin gadon baya, tsakanin macen da namijin. Wasu malaman suka ce a'a, ruwan ƙwayayen halitta in ya sauko daga ƙwaƙwalwa ina kewayawa ƙirji ga ɗa namiji, ina kewayawa ƙashin baya ga ƴa mace. Ala ayyi halin dai daga inda ike samuwa daga ƙwaƙwalwa. Shi yasa wasu malaman kimiyya suka ce haƙiƙanin ruwan maniyyi ruwa uku ne: ruwan ƙwaƙwalwa, ruwan jini da ruwan ɓargo. Su ne haƙiƙanin ruwan maniyyi: ruwan ƙwaƙwalwa, ruwan jini, ruwan ɓargo. Duk inda ka ga sperm ya fita, to wannan aka rage a cikin jikinka. Shi yasa ake tauyaye ɗa namiji a koda yaushe. Duk lokacin da sinadarin ruwan nan ya fita, to ya tauyayu. Amma ƙudurar Allah sai ta sa ruwan ya dawo, saboda abin da yake ci da abin da yake sha.